Mutumin da yake bibiyar makarantarmu, shi yasa yau kana iya ganin na faɗa abu ya saba maka, gobe ka ga na faɗa abin da ya maka daidai. Domin ni iya fahimta ta, tunda Allah ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu, ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Allah ya ce kiyayyar wasu mutane kada ya sa ku ki musu adalci. Allah ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Shi yasa ya rufe da ayata wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ku ji tsoron Allah, duk abin da kuka yi na aiki Allah sai ya ba ku labari akan wannan abu. Sannan ya ce mana wa idza qultum fa'dilu walau kana, idan za ku yi magana ku yi adalci ko da wanda ake ganin yana za ku yi maganan yana da alaka da ku. To wannan dalilin ke sa mutumin da kake ganin kamar ina da alaka da shi, wata rana yana iya yin abu in ce ba daidai ba ne. Wanda kake ganin kamar ina da wata fahimta da shi yana iya yin abu kuma in ce daidai ne. Don haka Allah ya ɗora musulmi. Wannan kenan. Da aka zo aka yi auren zaura wannan, shi yasa muke cewa kamar yadda wani malami yake cewa wai wa a'udhu billahi min khusumatin tasuddu babal insafi wa tasuddu an jamilil awsafi. Ina roƙon Allah ya tsare ni daga husumar da za ta tsare ni daga babi na yi wa mutum adalci, sannan husumar da za ta sa in sauka daga kyawawan ɗabi'u wajen abin da ya shafi wato wata suddu an jamilil awsafi. To Allah ka tsare mu daga wannan abu. Da aka zo aka ce an yi auren zaura wannan mutum 1800, mutum 1800 nan da aka yi auren, to kwatsam na san cewa kun gani a social media, sai ga wani mutum ya fito yana cewa wai ba aure aka yi ba, auren da aka ɗaura bai ma yi ba. Me dalilin shi? Saboda wai an biya sadaki ƙasa da rubu'u dinari. To rubu'u dinari yanzu ban san ko nawa ba ne, amma an ce wai yafi naira 50,000. To muƙaddara haka ne, an biya sadaki ƙasa da rubu'u dinari. Shin idan an biya sadaki ƙasa da rubu'u dinari a wajen aure, ittifaƙin malaman duniya ne cewa aure bai ma, ko wata makaranta ce daga cikin makarantun musulunci suke da wannan fahimtar? Wata makaranta ce, ita ce makarantar Malikiya. Su ne suke ganin ba zai yiwu a ɗaura aure ba ƙasa da rubu'u mai dinari. Amma ka koma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da za a ɗauke shi a ce an yadda da shi a matsayin dukiya, ana iya sa shi a matsayin sadaki, a matsayin aure, ya tabbata. Kai balma hasali, matar da sadakin ta yafi na kowace mata tsada tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa tashin alkiyama, ita ce Ummu Sulaimin, maman Anas dan Maliku. Ba kuɗi aka ɗauka aka bayar ba, yadda ta yi cewa musuluntar wani ya zama sadakin aure tsakanin shi da ita. Da wannan aka ce ita ce matar da sadakin ta yafi na kowace mace tsada a duniya, ba kuɗi aka bayar ma. Saboda aka aikin Annabi da zamanin Annabi, duk wani tawili da wani zai ma ya ce maka saboda illa kaza, saboda dalili kaza, a je wannan tawilin. Amma ya tabbata ana yin aure da rubu'u dinari ko ƙasa da rubu'u dinari, aure yayi. Maganan cewa in an yi aure ƙasa da rubu'u dinari bai yi ba, wannan fahimta ce ta wata makaranta daga cikin makarantun malaman musulunci. Su kuma Ahlus sunna ba ka lizumta musu bin kowa sai mutum ɗaya, shine Annabi Muhammad. Shi yasa al-Imam Maliku da kanshi yake faɗa, ma minna illa raddun wa mardudun alaihi. Ba wani a cikin mu face yana iya raddi a mai, amma sai ya nuna kabarin manzon Allah ya ce banda ma abucin wannan kabarin. Wannan kenan. Da haka dan Allah yanzu kun ga auren nan da aka yi, na farko shi dai mai maganar, idan kuka kalli Malam Aminu Daurawa, kuka kalle shi, ba yadda za a yi ku haɗa Malam Daurawa da shi ta fuskar karatu ɗaya. Sannan a wajen auren nan da aka zo yi, an tara malamai na ɓangarori guda biyu. Akwai malamai na Izala, akwai malamai nawa na ɗariƙa. Da malaman na Izala da malaman na ɗariƙa duk fa babu wani malami da ya iya hasaso cewa hatta waɗanda aka san suna da ra'ayi na mazhabar Malikiya ce auren nan bai yi ma. Saboda inda babban haɗarin yake, daga ran da ya fara magana cewa auren bai yi ba, na tabbatar da cewa akwai matan da da ɗaura auren tunan alaƙa ta riga ta shiga ta aure tsakanin matan dawa. To yana nufin kenan idan aure bai yi ba, kenan yanzu malamai sun taru an haɗa zaman zina.
Wannan ita ce ma'anar da zai bayar. Malamai sun taru, an yi biki, an haɗa auren mai, an haɗa zaman zina. Kowa ya ja matarsa ya yi gaba da ita, suna can suna zaman zina tun da aure bai ma. To ya kamata a ce mu ji tsoron Allah mu din. Wallahi shi yasa ba ran da yankin mu zai ci gaba sai al'umman mu ta gane cewa idan wani ɗan siyasa ya zo yana gwamna ko ɗan majalisa ko ciyaman, in ya ɗauko aiki, wanda ya zo, abin da ya kamata, abin da wane ya ɗauko in na alkhairi ne, mu ƙarasa shi. Kar mu ce bari mu rushe shi saboda ai wane zai samu credit idan mun ƙarasa shi. Ya kamata a ce lokaci ya kamata a ce an daina yin irin wannan. Wannan kenan. Abu na gaba bayan wannan, ɗaliban da aka ɗauka don su je karatu. A wajen karatu na faɗa na ce 100, to an ce kasan farko ne 100 suka fara tafiya, amma da 50 ko 150. Amma an ce adadin ɗaliban da aka ɗauka waɗanda za su je waje su karatu, an ce sun kai mutum 1000 da wani abu. Wasu na cewa 1001, wasu na cewa 1100. Eh, 1005. Malam Shano ya ce 1001, wannan ya ce 1000 da na da ɗaya, to 1001, to mutum 1001. Sai muka ce babu ruwanmu da bincike, duk abin da ya bayyana na zahirin mutane da shi za mu yi musu hukunci, abin da ya ɓoyu yana wajen Allah. Koma da wace manufa suka yi, koma mai ya faru, ba abin da ya dame mu. Abin da ya bayyana dai, mun ga an ɗibi 'ya'yan jama'a wanda galibinsu, ko in ba mu ce duka ba, 'ya'yan talakawa ne, an tura su karatu. To wasu daga ciki babban bakin cikinsu suna ganin dan me inda ɗan talaka ke zuwa, inda 'ya'yansu ke zuwa karatu, za a ɗauki ɗan talaka a ce an tura shi wajen ya je ya karatu. Tunda mun faɗa mun ce abu guda uku: da ilimi, da lafiya, da harkar noma. Noma ne kawai aka zo aka yaudari mutane aka ce an rufe boda sai an inganta abincin gida, amma ilimi ba a rufe boda ba, an ce sai an inganta ilimin wa? Ba a rufe boda ba, an ce sai an inganta lafiyar wa? Ɗazun nan nake magana da wani, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ba ku sani ba, ko kun san cewa 'ya'yan manya yanzu a Najeriya da yawan su wasu hatta secondary school yanzu ba sa yi a Najeriya? Eh, mafi yawanci yanzu a daddafi yaro yake gama junior secondary school a nan. Da ya gama tun daga SS1 ɗin shi, 2, 3, ba maganan jami'a ake yi ma, wallahi waje za su tura shi, a can zai SS1, 2, 3. Idan ya gama a nan kuma zai zo ya jami'a. Don Allah, a daidai lokacin da za a ce ga wani mutum ya ɗibi 'ya'yan jama'a, sawa'un Kwankwaso ne da gudunmawar shi, sawa'un Abba Kabir Yusuf ne, kowaye, mu mun faɗa mun ce duk wanda ya aikin alkhairi babu ruwan mu faɗa za yi, in dai yana nan a matsayinsa na alkhairi, ba ruwanmu. To sai aka ce an ɗibi. To tare da haka akwai wanda zaka ga har yanzu suna nan suna soke-soke. Wasu ce ba dan Allah aka yi ba, wasu ce kwangila ce an tura, za a yi kaza, za a zo a kwashe kuɗin, wasu su ce kaza. Ya akhi, ya kamata mu ji tsoron Allah. Irin waɗannan alfatsin ya kamata a ce mu san wato mai muke faɗa. Don haka ya zamanto wannan yana daga ciki. Da haka daga ƙarshe ina kira irin waɗannan alfatsin, idan mutane za su yi su san duk maganar da za ka faɗa, wallahi ko ranar da Allah zai tsaye da kai maka hukunci a kanta. Wannan dalilin ya sa kaga ko mun saba da kai, bai hana saɓaninmu da kai mai maka adalci. Abin da yake naka na daidai mu tabbatar daidai ne, kuma duk yadda muke da kai, ƙaryar ka ta sha ƙarya, ka ɗauko abin da ba na daidai ba mu mai da shi daidai, wallahi ba za mu yi haka ba. Wannan ita ce matsayar mu. Da haka abin da gwamnan Kano ya yi, Abba Kabir Yusuf, wajen aurar da zaurawa guda nawa? 1800, eh, da ɗibar 'ya'yan mutane a kai su karatu su je su yi, da makarantu yanzu haka da muke samun labari ana ta gyaggyarawa, wallahi tallahi ya yi abin da ya kamata. Sannan wannan wajibin shine wajibin da ke kan kowace shugaba a jiha, a gyara ilimin jihar.
Wanda suke buƙatar a taimaka musu su je waje su yi karatu su yi, matuƙar ba jari hujja ake so a ci gaba da yi a ƙasar ba. Wannan shine. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da ainihin wato duniya lafiya. Eh, shikenan, ni na san abin da ya faru. Ina ganin sun ga an kawo ta ne, canzawa suka yi ne. Malam wuta, na ga hankalinka ya tashi ne. Saboda haka wannan shine saƙon da zan bayar a yau. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.